نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah godiya subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana juma'a ta farko a cikin watan Zulƙada, wata na 11 na kalandar musulunci, wata da alhazai suke shirye-shirye na tafiya aikin hajji. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sadar da mu da alkhairan da ke cikin wannan yini, ya kuma kare mu da sharrukan da ke cikinsa. ‘Yan uwa masu girma, a baya mun ji siffofi na salihan mata. Yau kuma insha Allahu za mu ji siffofi na salihan maza. Burin namiji ya samu salihar mace, burin mace ta samu salihin namiji. Duk wanda ya dace da bukatarsa ta biya, to shi ne yake samun rayuwa mai daɗi, shi ne yake samun zamantakewan aure na kwanciyar hankali. A ce namiji ya samu mace saliha, a ce mace ta samu miji salihi, rayuwa ta musu kyau, zaman aure zai musu daɗi. Kowa na burin ya ga ya samu irin abokin zama wanda yake salihi. A baya mun ji siffofi na salihan mata waɗanda idan namiji ya dace da su, wato ya dace da mata na gari. A yau kuma insha Allahu za mu ji wasu daga cikin siffofi na maza salihai, wanda duk matar da ta dace da miji irin wannan, to ta dace da miji wato nagari. Yanda maza suke buri su samu salihan mata, haka mata suke buri su samu salihan maza. Siffa ta farko ta salihin namiji shine zamanto mai riƙe da amana na mata da ya ɗauka tun ranar da aka ɗaura musu aure da ita. Tun kafin a ɗaura musu aure, malamai suna gindaya sharuɗa na yin aure. Idan mutum zai iya, sannan sai a ɗaura masa aure. Idan ya ce ba zai iya ba, ba mai yadda ya ɗaura masa aure. Na farko shine ya ɗauki alƙawarin zai ciyar da ita, ya rayuwarsu da ita, shi zai riƙa nemo mata abincin da za ta riƙa ci. Ya karɓi wannan aiki daga hannun iyayenta. Wannan shine abu na farko. Kuma sannan zai dinga ɗinka mata sutura, yana tufatar da ita, wanda wato ya karɓa shi ma daga hannun iyayenta. Saboda haka abu na uku, zai sama mata matsuguni.
inda ya dace da shari'a, ta zauna ta kare mutuncinta, kuma zai riƙa koya mata addini, zai kula da lafiyarta. Waɗannan abubuwa su ake tabbatar da su namiji zai iya kafin a ɗaura aure, kuma idan ya fara, ya fara kenan har ƙarshen zamansu da ita. Yadda iyayenta suka ɗauki ɗawainiyarta tun daga haihuwarta har zuwa su aura masa ita, to shi kuma ya ɗauki alkawarin daga lokacin da ta shiga gidansa bayan an ɗaura masa aure da ita, zai ci gaba da kiyaye waɗannan abubuwa har zuwa ƙarshen rayuwarta. Wanda ya riƙe wannan amana yana iya ƙoƙarinsa bai watsar ba, wannan namiji ne nagari. Allah maɗaukaki yana cewa mai wadata ya ciyar da gidansa da gwargwadon wadatar shi, shi kuma talaka shi ma ya samu musu abinci gwargwadon iya ƙarfinsa. Amma babu rana ta daina waɗannan abubuwa gaba ɗayansu har iya zaman namiji da mace. To namijin da ya riƙe wannan amana yana ɗaya daga cikin salihan maza, domin akwai mazaje da idan tafiya ta yi tafiya suke watsarwa, su sauke nauyin su watsar, su tauye amanar da aka ba su. Ba za su neman mace abincin da za ta ci ba, su batta da nauyi har da na 'ya'yanta, shi ya tattara ya watsar, sai dai ta san abin da za ta yi domin ta sama makanta abinci da ita da 'ya'yanta. Muna ganin yadda yaranmu suke watangaririya a titi, yara ƙanana 'yan mata 'yan shekara 7 zuwa 10, an ɗora musu abin talla, gyaɗa ce, ƙarago ne, gashi nan suna nan suna yawo. Kai daga gani ka san wannan wato watsi da aka yi da gida shi kawo yara ƙanana uwayensu suka sako su akan titi, maimakon su tafi makaranta suna yawo suna neman kuɗin da za a je a yi cefane da shi. Wata yarinya ma sai ka ga ba za ta iya gane lissafin kuɗin da ta yi cinikin ba. Wata yarinya idan ta ɗauko abin sayarwa, in ka dube shi gaba ɗaya za ka masa farashi ne ɗan ƙarami. Sai to wannan yarinya ina babanta, ina wanda Allah ya ɗora masa nauyin ya ciyar da su. Za ka ga yara ƙanana maza suna bin bola da aka za su koyi shaye-shaye da zuƙe-zuƙe a sakamakon masu nauyin sun watsar. Shi yana gindin wani gareji a zaune, ko inda aka sa wani benci yana can a zaune ana hira. Duk namijin da ya wannan ba salihin namiji ba ne, maci amana ne, kuma mai taimakawa wajen tarbiyyar 'ya'yansa ta lalace. Amma namijin da ya riƙe nauyin da Allah ɗora masa, wannan ya isa ya zama salihin namiji. Na biyu shine namiji mai kyawawan halaye. Abu Huraira radiyallahu anhu Ya rawaito hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqan. Wanda yafi kowa matsayi a cikin mumunai to shine wanda yafi kowa kyan hali. Idan ka fi ɗan uwanka mumini kyan halaye, to a gurin Allah ka fi shi zama mutumin kirki. Ko da ya fi ka sallah, ko da ya fi ka azumi, amma sai ka fi shi kyawawan halaye, to lallai kai ne a gaba, kai ne a sama da shi a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa khiyarukum khiyarukum linisa'ihim, zaɓaɓɓu na mutane a cikinku su ne zaɓaɓɓu a wajen matansu. Wanda matarsa take yabonsa tana ita dai Allah ya sa ta dace, ita dai alhamdulillahi Allah ya ba ta miji nagari, a gurin Allah ma subhanahu wata'ala wannan shine zaɓaɓɓe. Wata rana waɗansu mata 11 suka je gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen Nana Aisha radiyallahu anha, suka kai mata hira. Su 11 suka zauna suna tattaunawa akan irin halayen mazajensu. Wannan ta faɗa, wannan ta faɗa, wannan ta faɗa, wannan ta faɗa. Ga abin da waɗansu daga cikinsu suka faɗa na irin mazajen da Allah ya ba su. Wata ta ce ita mijinta kafin ya saurare ta ba ƙaramin aiki ba ne, ya tsaya ma ya saurare ta, ya ji menene damuwarta, mecece matsalarsa, ba matsalarta ba ƙaramin aiki ba ne. Ya ba ta fuska ya saurare ta, to jan aiki ne a samu haka. Sannan kuma ta ce idan kuma ta yi sa'a ya saurare ta, buƙata ba za ta biya ba. Bayan ya saurare ta, ba zai saurare ta da tunanin ya zai biya mata buƙata ba, menene damuwarta ya share mata hawaye, ba sauraronta yake yi da irin wannan fuska ba, sauraronta yake yi kawai a matsayin dai to ga kunne, ki faɗi abin da za ki faɗa. Abdullahi ɗan Masudu, Allah ya da shi, ya ruwato hadithi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibarin. Wane mutum? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce duk mutumin da aka same shi da ɗan ƙanƙanin girman kai ba zai shiga aljanna ba. Mai girman kai baya shiga aljanna. Yadda mai girman kai ya fito daga aljanna, Iblis, to mai girman kai ba zai ƙara shiga aljanna ba. Iblis girman kai ya fito da shi daga aljanna. Iblis hasada ta fito da shi daga aljanna. Waɗannan miyagun halaye guda biyu suna kai mutum ƙasa warwas a ɓangaren imani. Wanda yake da girman kai ba zai shiga aljanna ba.
Sahabbai sun rawaito Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba wanda ya fi ƙarfin wanda za a ce bai isa ba Annabi ya saurare shi, babu shi. Mace za ta masa magana ta ce ina son magana da kai, zai saurare ta. Yaro zai ce ina son magana da kai, ya saurare shi. Annabi sassama yana mai yara ƙanana sallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ba wanda ya yake a gurinsa bai isa ya saurare shi ba. Matar da ka auro a matsayin abokiyarka, ka duba irin zabarin da ka dinga yi a gidansu kafin a amince maka ka aure ta. Yau kuna ɗaki ɗaya, kuna gida ɗaya, ita ce take ce tana son ta yi magana da kai, kafin ta samo kanka aiki ne, kuma ta samo kan naka ma babu buƙata. Saboda haka wannan ba mutumin kirki ba ne. Wannan mata ta ce ita ga irin mijin da Allah ya bata. Wata a cikinsu ta ce mijinta mugayen halayensa sun yawa, bar san mata inda za ta faru ba. Ita ba da san wani kyakkyawan hali daga mijinta ba, miyagun halayensa sun yi yawa, kuma tana jin tsoron ta faɗa, tana gudun kada magana ta koma kunninsa, domin idan ta koma kunninsa to za ta bar gidan, ta kuma ba ta son aurenta ya mutu. Kun ji irin mijin da Allah ya bata. Miji ne ba abin da yake so nuna a gidansa akan iyalinsa illa mugayen halaye. Za ka ji shi a waje faran-faran, amma ya shiga gida ba wanda yake so ya wato musgunawa sai iyalinsa da ya ajiye a cikin gida. Ga ta uku. Ta uku ta ce ita mijin da Allah ya bata wani irin mutum ne, dan ya shigo gida ko da ya san bata da lafiya ba zai ce mata ya jiki ba, ba zai saurare ta ba. Haka la ta gama murƙususunta a cikin ɗaki, ba zai ce Allah ya sauwaƙa ba, ba zai ce ya jiki ba, ballantana me yake damunki, ballantana tashi mu tafi asibiti, bai da lokacinta. Ta ce in ya shigo inda hankalinsa yake a ina abincinsa shi ne damuwarsa. Ta ce gashi da mugunci, gashi da mugunci, tana rashin lafiyar in bata masa abinci ba masifa ce za ta ƙaru. Da rashin lafiyar za ta tashi da abinci ta ajiye masa, shi ne ɗan dama-dama a gurinta. Amma ya ce mata ya jiki, bata taso ba. Ita irin mijin da Allah ya bata kenan. Akwai matar da take faɗin mijinta tana murƙususu na naƙuda a cikin ɗaki, shi kuma yana riƙe da waya. Wannan a nan garin aka yi wannan, ba labarin zamanin da ba ne. Tana murƙususu na naƙuda, amma shi hankalin suna kan waya. Wannan ta dace da namiji na gari? Wannan ba miji ba ne na gari, mugun mutum ne kawai. Allah ya haɗa hada da shi. Idan mace Allah ya haɗa ta da mugun mutum, a jikinta ma sai an gane, saboda baƙin ciki da tuƙa na zuciya Yasa duk ta lalace, duk ta lalace. In ta je gidan iyayenta suna gane cewa yarinyar nan an ci amanata, yarinyar nan ba ta cikin nutsuwa. Idan yarinya ta sami miji na gari, da ta je gidansu kowa yana ganewa, za ga ta canja, ta yi kyau, ta yi ƙiba. Amma wadda ake ƙirga mata ƙashin haƙarƙari, ai ka san ta gamu da mugun namiji. Abu Darda'i radiyallahu anhu ya rawaito Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa abin da yake nauya sikelin mumini ran tashin alkiyama babu irin kyawawan halaye. Ladan da ake bayarwa na kyawawan halaye yana nauya sikeli. Sikeli mutum zai cika da lada, zai cika da lada. Wannan hadithi ne wanda Imamu Tirmidhi ya fito da shi. Saboda ka dan uwa, idan Allah baka kyawawan halaye, ka gode ma Allah subhanahu wata'ala. Abu Huraira radiyallahu anhu shi ma rubuto hadisi. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam akan me yake saurin shigar da mutum aljanna. Manzala sama ya ce tsoron Allah da kyawawan halaye. Tsoron Allah, in Allah baka tsoron Allah, kana samun aljanna cikin sauƙi. Idan Allah baka kyawawan halaye, kana samun aljanna a cikin sauƙi. Wannan hadithi ne wanda Imamu Tirmidhi ya fito da shi. A wani hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa mai kyawawan halaye ran tashin alkiyama Allah na ɗaukaka shi sama da mutumin da yake da yawan azumi da yawan sallah. Shi wannan akwai yawan azumi amma ba kyawawan halaye. Shi kuma wannan babu azumi amma ga kyawawan halaye. Shi wannan akwai yawan sallah amma ba kyawawan halaye. Shi kuma wannan ga kyawawan halaye ba yawan sallah. Mafi ɗaukaka a gurinsu a gurin Allah shine mai kyawawan halaye. Saboda ka yi ƙoƙari Allah ya siffanta ka da kyawawan halaye. Abu na uku daga cikin siffofin salihan maza shine mai haƙuri akan ƙoƙarin matarsa. Ka dinga yaba ma ƙoƙarinta, ba ka dinga duba inda ta gaza ba. Wannan shine siffofi na wato salihan bayi. Dan ta jima tana yin abu sai yau bata yi mai kyau ba, salihin bawa, salihin namiji ba zai nuna damuwar shi ba. Amma mugun namiji to anan ne zai buɗe mata wuta, da inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Kar a masa kuskure, bai yadda da a masa kuskure ba, kuma baya ganin ƙoƙarin da ake yi. Wannan ba salihin namiji ba ne. Abu Huraira radiyallahu anhu ya rubuta hadithi, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ce istausu bin nisa'i khaira, wato ku tausaya ma mata, ku riƙe su da alkhairin da suke yi, kuna ganin ƙoƙarinsu, kuna yaba musu.
So nawa ne ka siyo wata atamfa ko ka canja wata waya, ka sayo matarka waya, cewa wahalan da ta yi na girki na wata 3, yau ga waya ka kawo mata. Kuna yi? Kun yi shiru. Wahalan da ta yi na girki na wata 3, atamfata da ta yi koɗe, to ga sabuwar atamfa. Allah miki albarka, mun gode da wani girki da muke ci muna ƙoshi, ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, so uku a kowace rana. Kana son shayi, ta shiga kicin. Kana son kaza, ta shiga kicin. Kana yaba mata, kana ba ta ƙarfin gwiwa, ko sai ran da zai kuskure a ji ka buɗe wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yafruk mu'minun mu'mina in kariya minha khuluqan radiya minha akhar. Ya ce namiji baya kushe mace gaba ɗaya. Idan ta yi kuskure a wani gurin, wani gurin kuma za ka ga ta yi maka daidai. To sai ka dinga duba guda biyu. Ɗan adam bai cika 10 ba yi. Dole akwai inda yake da ƙoƙari, akwai inda bai da ƙoƙari. In ka zauna da mutum yau da gobe, za ka fahimci inda yake da ƙwarewa, inda yake da ƙoƙari, da inda bai da shi. Ko 'ya'yanka ne ka sa su a gaba, za ka iya fahimtar wannan. Wani aike ne ya kamata ka aiki wancan yaron? Wani aiki ne ya kamata ba za ka sa kuwa ba sai wancan yaron? In dai kana da lura, za ka fahimci wannan ko akan 'ya'yanka. In dai abu kaza kake so buƙatar ka ta biya, to ka ce a kira maka wane, baya nan sai wane, a ce a'a, a bari ya dawo, domin shi wannan Allah hore masa. Inda wannan ne ka aika zai maka shirme. To ya kamata ka fahimci kowane mutum inda yake da ƙoƙari da inda yake da gazawa. Siffofin maza na gari na huɗu shine ya zama mai yafiya. Allah maɗaukaki yana fara cikin suratul Nur: wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Allah ya ce ku dinga yafiya, kuna kau da kai. Ba kowane laifi zaka sa ido kana ta surutu ba, kana ta maimaita magana ba. Ana baka haƙuri, amma hankalinka ba nan yake ba, hankalinka akan kai bambami yake. Allah ce kai haƙuri ku yafe, ai kuma kuna ma Allah laifi ko? Ba kwa so Allah ya yafe muku ne? Allah muna so ka yafe mana. To saboda haka mu ma mu rinka yafe mana ƙasa da mu. Ka duba yadda ranka ya ɓaci idan matarka ta ɓata maka rai, ya kake ji? To shi ma Allah haka yake ji idan ka masa ba daidai ba, kuma kana so ya yafe maka. Ya kake ji idan ran ɗanka ya ɓata maka rai, ko wani ma'aikacinka, ko wani maƙocinka, ko wani mutum, za ka iya yafe masa? To idan za ka iya, to shi ma Allah shi ma zai danne fushinsa ya yafe maka. Amma in dai baka yafiya, ka ce ka yi duk wanda ya maka kan kara ko za ka masa na itace, to ba za ka gana da Allah lafiya ba kuwa, ba za ka samu gafarar Allah ba idan ka zama haka, ba ka da yafiya, kai ba a maka laifi ka yafe. Allah ya kiyaye. Abu Huraira radiyallahu anhu ya rawaito hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa mai ƙarfi ba shine mai kayi a kokuwa ba, Mai ƙarfi shine wanda ransa idan ya ɓaci zai danne fushinsa. Wal kadhimina al ghaiza wal afina anin nasi. Ranka ya ɓaci, to ka dinga tuna irin yafiyan da za ka yi domin kai ma Allah ya yafe maka. Amma kar ka zama mutum ne wanda baya yafiya. Akwai ɗansu laifuffuka da malamai suke ganin idan baka yafe su ba, baka yi kuskure ba. Idan ka yafe su ne ma ka yi kuskure. Na farko shine rashin sallah. Kana tare da matarka ba ta sallah, wannan ba mai baka shawaran ka zauna da ita. Ai musulma ka auro ko? Ai sai da kasan tana sallah ka auro ta, ba kirista ba ce wanda ba ta sallah. To kuma ta zo ta daina sallah. Musulmin ya daina sallah ya zama ya ridda kenan. Ba aure tsakanin musulmi da wanda ya ridda. Saboda haka zama da mace ba ta sallah, wannan ba ka yi daidai ba. Na biyu shine bokanci. Zama da mace mai harkan bokaye, idan ka zauna da mushirka to kai ma baka taimake kanka ba. Wannan abu ne wanda kai tsaye za ka irba da mace, duk haƙurin da za ta baka an ba na ta daina ba ne, ba za ka ci gaba da haƙuri da mace kai kana tauhidi idan kuma tana bokanci ba. Idan ka amince da wannan, to kai ma baka yi daidai ba. Na uku shine mace mai bin maza. Ka san tana yawon shashanci, duk alamomi sun nuna ba ta da tsarin kai, kuma ka zauna da ita ka zama adda youth, kai ma Allah ya haramta maka shiga aljanna. Na huɗu shine mace mai cin mutunci, da cin mutuncinka da wulaƙanta ka, in ka zauna da ita baka san darajar kanka ba. Na biyar shine mace mai cin mutuncin iyaye. Idan ka zauna da ita baka san darajar iyayenka ba. Sati 3 da suka wuce wani ban Allah ya same ni, yace yana tare da matarsa ta kai shekara 20 tana zagin iyayensa. Shekara 20 tana zagin iyayensa, amma yanzu sun rabu, sun rabu. Na to yanzu ne ka san darajar iyayenka. Duk a shekara 20 ɗin nan baka san su wane ne iyayenka ba, baka san darajar su ba. Tun suna takawa a bayan ƙasa har suka shiga kabari tana zagin iyayensa, amma yana tare da ita. Wannan ai ba ƙaramin shiririta ba ne. Da irin waɗannan laifuffuka su ne laifuffukan da ba a kau da kai a kansu. Amma kurakurai na yau da gobe ana so ka rinka yafe wa mace. Na biyar daga cikin siffofin salihan maza shine zamowansa mai tausayi. Yana tausayin iyalansa, ba mai jin haushin iyalansa ba, ba mai shirya musu mugunta ba, ba mai fatan sharri ya same su ba. Jabir ɗan Abdullahi radiyallahu Allah ya da su ya rawaito hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah baya tausayawa mutumin da baya tausaya ma wasu, a shi ma Allah baya tausaya mishi. Idan kai baka da tausayi, to za ka samu Allah a kanka, shi ma baya da tausayi. Idan kana sa Allah tausaya maka, Ka tausaya ma na ƙasa da kai. A hadithin Abdullahi Abbas, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa don mutumin da Allah ya ba shi shugabancin waɗansu mutane, komin ƙanƙantansu komin yawansu, ya zama na cewa yana ha'intarsu, yana gallaza musu, to ba zai shiga aljanna ba a ranar da ake shiga aljanna. Kana da iyalanka, kana gallaza musu, kana cin mutuncinsu, kana azabtar da su, to ranar da ake shiga aljanna ba za ka shiga ba. A hadisin sai da Aisha radiyallahu anha, Annabi sallallahu alaihi wasallama ta ce yayi addu'a a ɗakinta cewa ya Allah, duk wanda ka bashi shugabancin waɗansu mutane daga cikin al'ummarsa, ko kaɗan ko da yawa, ya zama yana gallaza musu, Allah ka gallaza mishi. Ya Allah, duk wanda ka bashi shugabancin waɗansu al'umma daga cikin al'ummata yana tausaya musu, Allah ka tausaya mishi. Saboda haka ka yi ƙoƙari addu'a ka ta faɗa akan mai tausayawa ba mai gallazawa ba. Abu na shida shine siffofin salihan maza shine zamanto mara zalunci. Don wani namijin inda yake zaluntar iyalinsa, abin ya wuce misali. Ya zalunce ta a dukiyarta, ya zalunce ta a lafiyarta, ya zalunce ta a irin maganganun da yake gaya mata, abin ya mata yawa, ta rasa inda za ta sa kanta a cikin gidan. Ta riga ta bar wurin iyayenta, ta yi aure, amma gidan auren ba daɗi. Gidan auren gara waje da ciki. Waɗansu mata suna addu'a Allah ya kawo mazaje, ita kuma tana addu'a Allah ya kawo mata mafita. Domin saboda cikin gidan uquba ne da bala'i. Abu Musa al-Ashari ya rubuta hadithi Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Imamu Bukhari da Muslim suka fito da shi, yana cewa Allah fa yana saurara ma azzalumi ne. Duk wanda yake zalunci, Allah fa yana kallonsa, yana saurara masa ne ga iya inda zaluncinka zai kai. Ran da Allah ya kama shi, yace ba zai sake shi ba. In ya shiga hannun Allah ya shiga kenan. Amma Allah zai ɗauki lokaci yana saurara maka kana ta zalunci. Duk irin nau'in zalunci da kasan zalunci ne akan al'umma, to mutum yana ta yi, Allah ba zai kama shi da wuri ba. Yana yi yana jin daɗi, to sai ran da Allah ya kawo iyakansa, in Allah ya kama shi har abada ba zai sake shi ba, ba zai sake shi ba. Saboda haka yan uwa, malamai suna cewa idan ka samu kanka a cikin damuwa, rayuwarka ta tauye, ka kasa fahimtar gaba da baya, to ka binciki tsakaninka da Allah tukuna. Wani sabo kake yi tsakaninka da Allah? Ta yi Allah ne kama ka a sakamakon sabon da kake yi. Idan ka binciko ka binciko baka gano wani kwakwaran sabon Allah da kake yi ba, ba ka jin Allah zai kama ka da waɗannan laifuka da kake yi, to ka koma ka nemi wato haƙƙin iyaye. Ka binciki tsakaninka da iyayenka, akwai albarka a ciki? Ya tsakaninka da iyayenka suke, a raye ko ba a raye suke ba? To ta yiwu kamun da Allah ya maka na tauye haƙƙin iyayenka ne. Malamai suka ce idan babu a nan, to ku koma ka binciki haƙƙin iyalanka.
Wani irin riko kake ma iyalanka? Daga shi duniya ta ɗaure maka, kana son ka sauke nauyin da Allah ɗora maka, amma abubuwa sun tsaya, sun ɗaure, komai baya tafiya daidai. Hanya kuwa, domin Annabi sama na cewa Allah na azurta mu ne saboda nauyin da ke kanmu. To ka damu da sauke nauyin ko baka damu ba? Idan kana sauke nauyin iyalanka, kana iya ƙoƙarinka, to sai ka ce ba nan ba ne, sai ka koma kana duba cikin mutane kuma ɗaiɗaiku haka, wane ne ka tauye ma haƙƙi wanda kake ganin Allah ya kama ka, ya tauye maka alƙiblarka, ya tauye maka ci gaban rayuwarka. Abu Huraira ya rawaito hadithi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa lalle fa duk zaluncin da kuka yi na mutane za ku maida musu haƙƙinsu a ran tashin alkiyama. Saboda haka zalunci yana tauye mutum duniya da lahira. Allah tsare mu da zalunci. Abu na bakwai na ƙarshe daga cikin siffofin maza salihai shine mai mutunta iyayen matar shi. Matar da ka je ka nemo aurenta, a wajen iyayenta ba ka da iko kai wata alaƙa da ita sai da amincewar iyayenta. Ka yi duk wani ladabin da za ka yi, da sa kayanka masu kyau, da gyara hula, samun abokan rakiya na mutunci, aka ɗauko aka baka, kuka koma da abokan ku sai kun zo yin godiya. Ko ba ka ke bai na samari? Kuma sai bayan an zo an tare, yau da gobe a waye gari kuma baka ganin mutuncin iyayen nan nata. Ko a waya ba za ka kira su ka gaishe su ba. Inda wani abu ya ɗan faru na saɓani, sai suna son su ganka don su fahimci matsalan a warware, ka ce baka da lokacinsu. Ana yi ko ba a yi? Yanzu ne baka da lokacinsu. Lokacin da kake neman auren, in an ce ka zo, ai ko ikama ake tayarwa kana duba agogo ko? Amma yanzu baka da lokacinsu. Yau da yanzu ka isa a da kanka. Duk zumuncin da za ta yi da iyayenta ba za ka ba ta dama ba. Ta yi wata da watanni ba ta gana da iyayenta ba. Malamai suka ce karka shiga tsakanin matarka da iyayenta na tsawon wata 6. Duk wanda yake tare da iyalinsa ya dinga tunanin shirya mata wata tafiya idan a nesa suke ko wani abu, yanda za ta yi ta yi zumunci da iyayenta. A nesa suke, a kusa ne, a da babbar sallah ne, da ƙaramar sallah ne, a'a wata duk bayan wata 7 ne, ya zamanto tana da lokacin da za ta je da gana da iyayenta. To kai ne ka san darajar iyayen mace, amma ka auro ta kamar ka soyi baiwa, shekara 2, shekara 3 ba ta gana da iyayenta ba. Ka kira iyayenta a waya ku gaisa, ba za ka iya ba, sai dan suna waya ka ce ta gaishe su. Wannan ba daidai ba ne. Wannan ba siffofi ne na salihin namiji ba. Salihin namiji yana ƙara ƙulla alaƙa ne tsakanin mace da iyayenta da 'yan uwanta. Salihin namiji yana ƙara ƙulla alaƙa ne tsakaninsa a matsayin suruki da surukansa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda baya zumunci to zai samu kansa a harɗe a wajen hawa siraɗi. Za a tare shi daga hawa siraɗi, saboda zumunci a nan yake. Duk wanda bai zumunci ba To zai gane kuskurensa idan ya je hawa sirati. Ka yi zumunci, ka sa iyalinka ta yi zumunci, ka mutunta 'yan uwanta, ta mutunta 'yan uwanka. Wannan shine mutunci. Ka mutunta iyayenta, ta mutunta naka. Idan mahaifiyarka ta zo gidanka, ta mutunta ta kamar mahaifiyarta ce. Idan mahaifiyarta ta zo gidanka, ka mutunta ta kamar mahaifiyarka. Wannan shine abin da ya dace a musulunci. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon yin abin da ya kamata.